Idan harbi za akwai sahabin da saboda tsananin son manzo Allah da ake a filin daga ne ake yaki. Wallahi wani arne ya harbo kifiya. Wannan sahabi hannun shi is busy. Ba abin da zai iya karewa dan kar wannan kuma sai ta manzo Allah ka rubuta. Ba abin da zai karewa dan kar ta samu manzo Allah. Wallahi kun san me yasa ya kare? Idan sa yasa ya kare. Wallahi kawai sai haka da idansa, kawai sai cikin idansa. Yace da ta samu manzo Allah gwara ta shiga idansa, aka ta shiga cikin idansa. Dan ya karewa manzo Allah. Kawai in gaya maka tandanan sai ya faɗi. Bayan an idar da yaƙi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina wannan sahabin nawa da aka harba mai kifiya ido? Aka ce gayi can cikin jini. Annabi ya ce a kawo shi, sa kawo shi. Annabi ya sa hannunsa mai albarka zai zara kifiya. Ko da annabi ya zaro kifiyan, ya zaro kifiyan da ƙwayan idansa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai albarka ya zara ƙwayan idan, ya mayar da shi cikin idansa, sai addu'a, sai ya shafa, sai idan tara tangaran lafiya lau. Tangara kaman ma bai taba ciwo ba. Kaji masu abin, wallahi kaji masu abin. To in dai ana magana san annabi ne, kai ka kyala sahabban nan ba kaji. Shi yasa za mu ji cikin suratul hujurat, a suratul hujurat ne ko? Allah ya ce wa alamu anna fikum bi rasulullah. Yana gaya masa sahabbansa, ku sani fa akwai manzon Allah a cikin ku, ku yi takasansan, ku yi a hankali, akwai manzon Allah a cikin ku. Allah ya ce law yu'iukum fi kasirin min al'amr la'anittu. Da annabi zai biye muku ya dinga muku biyayya cikin lamari mafi yawa, duk abin da kuke so ya muku biyayya kai, da kun halaka. Sai ya ce musu walakin Allah habbaba ilaykumul imana. Allah fa ya zaɓe ku ne, kuma dalilin zaɓen naku ya sa ku kasance tare da manzon Allah, saboda Allah ya so imanu, ya so ku da imani. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana fi qulubikum. Allah ne ya sanya imani soyuwanta a cikin zuciyanku. Wa zayyanahu, bayan san imanin sai Allah ya ƙawatawa, ya ƙawata imanin a zuciyanku. Suwa kenan? Sahabbai. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana ko fi wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata shi a zuciyanku. Wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Allah ya sanya kyamar kafirci da fasikanci da saba masa a cikin zuciyarku. Waye wannan? Allah ne. Yasa duk inda kaga sahabbai suna kin kafirci, suna kin fasikanci, suna kin saba ma Allah. Sai ce walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Karshe me ya ce? Ulaika humur rashidun. Sahabban nan Allah ya ce shiryayyu ne. To Allah ya ce shiryayyu ne, kai kuma ka zo ka ce ‘yan banza ne, sai mu ba maganan Allah mu ɗauki naka? To waye kai? Allah ba ya haife ka ba. Wannan yana daga ciki. To Allah sai malai sai ce wa izhar sha'air islam, haka suka dinga yada musulunci da wato ainihin alama ta musulunci. Haka sahabban suka fantsama a duniya. Wasu suka yi gabas bayan rasuwar manzo Allah, wasu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu suka yi arewa, har suka yada a duniya. Umar sai da ya je har cikin Farisawa masu bautan wuta, ya kafa daula Islamiyya, ita ce ƙasar Iraq da kuke ganinta. Umar ya kai musulunci wajen, shi ya kafa daular musulunci a wajen. Daga ciki akwai wanda suka yi Afirka, irin su Uqbatu bin Nafi, shi kuma Afirka yayi, har ya zo ya auri 'yar Afirka, har suka haifi 'ya'ya da 'yar Afirka. Da dokin shi ya zo ta yawo, yana zuwa yana ɗaukar kalmar Allah. An ce da ya tashi tahowa ya zo zai ratsa wajen wani teku, bayan ya yada musulunci a baya, garuruwan baya, ya zo zai ratsa a wani gari da zai je isa. Ya shiga da dokinsa kenan, sai dokin ta fara nutsewa. Ma'ana wannan tekun tana da wa? Tana da zurfi. Ya ga cewa idan ya ci gaba da kutsa za su hallaka shi da wa? Shi da dokin. Kawai sai ya dawo baya, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ba wajen wucewa ne, da wajen wucewa da na ƙarasa da addininka. Sai ya juya. A ƙarshe a hanya aka kashe shi. Amma ya yi aure da 'yar Afirka, ɗaya daga cikin sarakunan Afirka, kuma har ya haifi yara da su. Ka je karanta Al-Islamu fi Nigeria, za ka ga wannan jawabin insha Allah ta'ala. A gare To wannan duka yana daga cikin abubuwa da sahabbai suka yi wajen yada addini. Wa ila'i kalimatillahi wa rasuli, da ɗaukaka kalmar Allah da ta manzo Allah. Lokacin Sayyidina Umar kaga aikin da yayi bayan ya je ya yada musulunci a ƙasar Iraki, sannan ya taho can Baitul Maqdis. Lokacin ƙasar Baitul Maqdis yana hannun kafirai. A daidai wannan lokacin Umar ya je kafa, wato ainihin ya naɗa jihadi, ya naɗa wanda ya ɗauka tutar jihadi, ya nufi Baitul Maqdis. Sai da ya je fatattaki duk kafiran da suka gewaye wannan wajen. Bayan ya fatattake su, ya kore su, ya karɓa masallacin a hannunsa. Bayan ya karɓa masallacin, ya shiga da shi da sahauran sahabbai suka dinga tsarkake masallacin. Aka ce a nan ɗin sai da aka mai da masallacin kamar bola. Yahudawa suna zuwa da bolansu da dukkanin dattin da mata ke fitar da shi na haila da tsimma, sai su zo su riƙa zuba shi a alƙiblar wa Kiristoci. Inda ka sa akwai alƙiblo da yawa, akwai ɓangaren Yahudu, akwai ɓangaren wa Nasara, sannan akwai ɓangaren wa Musulmai. Umar shi kaɗai wannan aka ce da kanshi zai riƙa zuwa yana ɗebowa a cikin mayafi, yana kwaso datti yana zuba, suna zubawa a waje da kansa suke ta wani har suka yi tsarkake masallacin, suka ƙwace wajen, suka tabbatar da yancin musulunci a wajen. Amma duk yawan duniya yanzu an kasa yin wannan yanzu. An ba kafirai suna ta cin karansu ba babbaka, ba abin da ake iya yin ba bacci ba. Sai na Umar shi wannan, sai bayan sa sai Salahuddin al-Ayyubi shi ma ya zo yi wannan abin da yayi. Bayan wucewar Sayyidina Umar ta koma hannun kafirai, suka sake zuwa suka mamaye wajen. Salahuddin al-Ayyubi shi kuma ya zo ya sake koran su, ya sake karɓe masallacin har tsawon lokaci. To yanzu gashi nan ga abubuwan da ake ciki har yau ba kowa zai iya karbowa, wallahu a'lam. Ga halin da mutanen ke ciki. To wannan duka yana daga ciki. Malam sai ci gaba da cewa wa ilahi kalimatillahi wa rasulihi wa ta'limi fara'idihi wa sunnatihi. Sahabban suka dinga karantar da farillai da sunnoni. Malam ya ce walaulahum ma wasala ilaina min ad-din aslun wala far'un. Ba dan sahabbai ba, ba abin da zai isa zuwa gare mu na addini da asali da reshi, ba dan sahabbai ba. Shi yasa daga cikin mentality da yake damun mutanen da suke bin shi'anci shine in sun tashi jeho magana akan sahabbai sai su ce duk wani ilimi Allah ya tara ma Ahlul Baiti ne, don haka ba za a karɓa addini a hannun sahabbai ba, sai dai a karɓe ta a hannun wa? Ahlul Baiti. Wannan kuma ƙarya ne wallahi. Saboda duk wanda ya faɗi wannan maganar bai san addini ba, duk wanda ya faɗi wannan maganar ya jahilci abin da ake kira musulunci. Saboda idan ka ce Ahlul Baiti ne kaɗai za a sha addini a hannunsu, su waye ahlul baitin? Guda nawa ne su? Ahlul Baiti idan muka duba da Allah ya tashi kasa ilimin nan na addini sai watsa shi cikin sahabbai. Yasa akwai wani hadisin da in an kawo maka shi za ka ga addinin bai cika ba sai an hada da hadisin wani sahabi. Ko alaula ne sai ga alaular rabi da rabi ne sai an hada da wani wa. Rayuwar manzon Allah kakaf ɗinta addini ne, ko ba haka ba? Annabi yana rayuwa da iyalansa, ko baya yi? To rayuwar manzon Allah ta cikin gida ba wanda za su iya baka labarin wannan in ba matansa ba. To don haka in an zo wannan za ga duk hadisin da aka rawaito daga Aisha sai Hafsa, su suke ba da labarin su ce annabi yayi kaza, annabi yayi kaza. A cikin wa? Na biyunsu cikin maza sai dai a ce Anas, tunda ya rayu da manzo Allah shekara 10. Za ga duk abubuwa na cikin gida yana rawaito a ce ya ga annabi yayi kaza, kaza ya faru, kaza ya faru. Har yake cewa tunda na rayu da manzo Allah bai taba ce min ƙala ba, bai taba ce min dan me kai kaza ba. Tsawon shekara 10 bai taba min faɗa ba. Yace haka annan manzo Allah yake in ka taba ta, ya ce na taba dibaji da abubuwa masu taushi, ban taba taba abu mai taushin hannun manzon Allah ba. Yace kuma yadda hannunsa yake da taushi haka zuciyarsa take da wa taushi. Yace na sha na shinshini ƙanshin turarurruka, turare turare ce kala kala, na ji ƙanshin su, su almiski su waye. Yace ban taba jin turare mai ƙanshin zufan manzon Allah ba. Yace zufan manzon Allah kamar turare ƙanshi take in yana fita, zufansa yana fita ƙanshi yake yi, sallallahu alaihi wasallama. To kaga a nan abin da ya shafi gidan annabi cikin gida, su waye za su baka labari? Sahabbai ba za su baka labarin abin nan ba saboda ba sa tare da wa. Abinda kuma annabi yayi a wajen jihadi da cikin masallaci, yanzu matansa ba za su baka wannan labarin ba, suwa za su bayar?
Sahabbai saboda yana tare da su awa a wannan lokaci. To kaga yanzu idan za a yi addini ya za a yi? Sai dai a kakkasa. Wannan za a amso daga wajen ya annabi yayi. Tunda yanzu kaga akwai sanda aka tatsa samun takaddama tsakanin sayyidina Nana Aisha da sauran sahabbai. An yi rasuwa bayan manzo Allah ya rasu. An yi rasuwa, sai aka ɗauko gawan za a yi mata sallah a cikin masallaci. Sai wani ya ce ba za a yi ba. Ai a tufau bai halatta ya sallah a sallaci gawa cikin masallaci ba. Wani sahabi na cikin sahabban manzo Allah. Sai labari ya je wa kunnan Nana Aisha, sai ta fito ta ce waye ya ce ba za a yi sallah a cikin masallaci, a masalla gawa sallah a cikin masallaci ba? Aka ce wani ne. Ya ce, ta ce da kunni na ji manzon Allah ya ce ana iya magawa sallah a cikin masallaci. Ta ka hadisa, shike na magana ya kare.